Asali, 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 sanin asali, asali, asali.
Shine ginshikin rayuwa, idan ka manta da shi za ka fada cikin duhu. Sanin asali ya fi dukiya daraja, domin shi ne haske da ke nuna maka hanya. Na bar gida da buri, amma ban san inda nake ba. Na bi duniya da gudu, amma zuciyata na kuka. Na tuna kalama uba.
Dole kai da gani tsohon ɗin iska ne kai. Tukuna ba dai kafin baka aiki ma baka yanzu kuna mutum nawa kashe?
Wallahi, wallahi ba ni na kashe ta ba.
Haka na wallahi. To daman can dilan wiwi ne kai. Eh, na da kake ko wace ce sunanka dan banza, suna kamar sunan mata, sunan mata. Ni a larabci ma ban san wannan larabcin ba wallahi. Ƙarya kake, dilan wiwi ne kai. Kuma mutane ne kashe, ba kanta ka fara ba.
Wallahi Allah ban taɓa kisa ba.
To idan ban dan iska ne kai, wa yake kashe mace? Ai ita mace duk kankanta ta uwa ce. Dan ubanka me yasa kashe ta? Eh, kuma wallahi dilan wiwi ne kai. Mutane ko kashe kafin wannan lokacin. Ko firamare ba gama da ganin ka dan banza. Eh, akan me ka gani ya kashe ta? Kuma wallahi ba kanta ka fara kisan nan ba. Ni za ka munafunci, na baka da irin ka sun fi 100. Eh, in ban da iska ne kai, kamar ka a ce yaro kamar ka kai ƙarya kake, ba mutum da ka kashe ba, suna da yawa. Har da ƙwaya kake sayarwa duk inda aka yi. Kuma Allah kaɗai san wanda ka kashe, wallahi tallahi ba za a rasa ba. Tun kamun a haife ka na riga na sani irin wannan shirin akan ka da fara. Akwai yaron da aka ma bai fi gwiwa ka banin ba. Iya aikata abin da fiye da abin shi ba sa ma ya kashe. Sannan kai ka zo nan an ce kai kisa zan musa yau na fara aikin tun kan haife ka, kuma ina da irin ka a gida ba sai iyaka. Munafiki, kai ka kashe ta. Ga wiwi da kashewa, ga ƙwaya, duk kai kaɗai. Kai ba cikin rasa ba sha ba.
Wallahi, wallahi, wallahi ranka daɗe, na rantsi Allah sharri.
To wallahi, wallahi da kake wallahi a gidan ka saka da wallahi, ko wallahi ta ubanka ce. Nace ta ubanka ce wallahi. Ƙarya kake munafiki. Kai dai zaka san inda zaka yi, wallahi yau ka gama da tun da aka hannuna. To ba nan bare ka san aikin da zan maka yanzu. Yanzu kafin je dawo zaka kaga al'umudin nan. Shine ka suka baje mishi tun daga ƙasa. Ka gani? Kalli ƙasansa, ka gani ko ba gani ba? Kallo sosai, ka gani? Matso. Ka ga duk tsawon sa ne, ka gani ko ba gani ba? Ka gani ko ba gani ba?
Na gani.
To, ka ga shi ko? Haka. Haka. Nake so. Zaka baje mishi ya zama angalala. Ka san angalala? Kuma ka san ta ba irin ta bangon da ake kadewa in ka taba sai taba ta, to ita nake so ka mai da shi. Inna lillahi akan ka. Shi ari ne zaka nemi tsari da ni? Shiga. Shiga da ubanka. Ɗan iska. Ka ji ko ka ji kafin za ka rushe shi, ka ji ko baka ji ba?
Sanin asali shine hasken rayuwa. Wanda ya manta daga ina ya fito ya rasa inda zai dosa.
Zara.
Na?
Kin san me yasa nace ki zo nan ki same ni?
Ta ya zan sani alhalin baka faɗa min ba?
Okay. Da Allah abin da nake so da ke shine ina so a haɗuwa ta biyu da za ku yi da Fadil. Ki yi duk yanda zaki, ki yi duk ƙoƙarin da zaki wajen ganin cewa wato kin samu kin tsorata shi yanda zaki samu mana some information, even a little, kin gane? Wanda irin zai nuna cewa irin da hannunsa a mutuwar Aslamiya. Wannan shine kawai ƙoƙarin da nake so da Allah ki yi.
Kar ka damu.
Yawwa.
Zan yi ƙoƙarin yin haka insha Allahu.
Na gode sosai. Sannan abu na gaba. Zara, ban da abin da zan ce da ke sai na gode. Kin zo from Norway. Gashi ina ta saka ki wahala, ba biyan ki nake ba komai ba. Amma dai ina so ki ƙara ƙarfafa gwiwarki, sannan kar ki manta aikin Allah muke yi kuma Allah zai ba mu lada. So please da Allah kar ki gajiya, kin ji?
Idan baka manta ba, a baya na faɗa maka. Ina so na samu dama da zan yi wani aikin alkhairi saboda ya goge laifukan da na yi a baya. Kai dai kawai ka taya ni da addu'a. Amma ina jin daɗin yadda nake yin abin nan saboda ko ba komai aikin alkhairi ne, mutum zai samu lada.
Ok, to shikenan, ba damuwa. Zan taya ki da addu'a kamar yadda kika buƙata. Kuma insha Allah kake wani sa ranki a damuwa, Allah zai ma yafi.
Na gode sosai.
To shikenan, na gode ƙwarai.
Ni ne da godiya, Zara. Yanzu ya za mu je?
Yadda ka ce.
To mu ce.
Hanya asalin kana kiranka, ka ji kiran gaskiya.
Zan dawo.
Kai, in iskan nan shi tunaninsa magana kuɗi zan mai, ba magana kuɗi ba ce. Bari da in mai message. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sanin asali shine ginshikin rayuwa. Idan ka manta da shi, za ka fada cikin duhu.
Sanin asali ya fi dukiya daraja, domin shi ne haske da ke nuna maka hanya.
Kar ka manta daga ina ka fito, domin a nan ne za ka samu ceto.
Kai, Fadil, yarinyar bata mutu ba, ya wallahi bata mutu ba.
Wace yarinyar?
Kai, wace yarinyar zan maka magana in ba kanwarka ba?
Kai, shaye-shaye kai ko menene?
Kaga, dan Allah Fadil, kakkare na mu hankali. Ya ina ga ma magana kana ina nusar da kai amma ka kasa fahimta ne. Wallahi na ga yarinyar nan.
Sayid, to idan ba shaye-shaye kai ba, ta yaya yarinyar da ta mutu a gabanka, aka kai ta a gabanka, za ka zo ka rinka ce min ka ganta?
Wallahi Fadil, wallahi Fadil, ras nake. Babu abin da na sha. Ka fuskanci buƙata ta mana. Wallahi na ga yarinyar nan. Ido da ido fa.
To Sayid, idan ku har lafiya kalau kake, me ka wannan maganar yanzu?
Ganinta ne, ganinta ne da ido na.
Kaga Sayid, kawai ta yi ma gizo.
Wai Fadil, ya za ka rena mu hankali da Fadil? Ya ina ma magana kana ce mun ban da hankali. Ras nake, na gaya maka a nitsa nake. Ka fahimce ni mana.
Na sani Sayid. Na kuma yarda ka ganta domin ni ma ina ganinta.
To shine kuma da kake so ka rena mu hankali?
Kaga Sayid, maganan nan tamu ba za ta yi a waya ba. Kawai ka zo mu yi ta face to face.
To shikenan. Shikenan. Naji, ina zan same ka?
Sanin asali, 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 sanin asali.
Assalamu alaikum.
Asali, asali.
Gyaran kaji ake, bari in ɗauko ta.
Ne ya kai ni ga ɗaure kaina, wa zai fuskanta laifin
A tabarma. Mama, kin san an ce shirin zaune ya fi na tsaye.
Gaskiya ne.
Oh, bismillah.
Fadil, Allah dai ya sa lafiya na ga ka zo ka zauna.
Yawwa, mama, dama wata magana ce nake so yi da ke. Kin san kin ɗauke ni a matsayin ɗa, ni ma kuma haka na ɗauke ki a matsayin uwa. Kamar ke kika haife ni.
To, Fadil, ka san tun Asalamiya tana raye, yadda na ɗauke ta a matsayin ‘yata haka na ɗauke ka a matsayin ɗa. Ban wani bambanta ba, amma me kake so ka gaya min?
Eh, gaskiya ne. Dama na ga yau kusan shekara ɗaya kenan mama da rasuwar Asalamiya. Ga kuma kadarorinta nan gaba ɗaya a ciki babu abin da ake da su. To shi ne nake ganin ko za a bani a ɗan siyar da su a bani, kin ga sai a samu wani business da za a rinƙa yi da su. Kin ga an samu abin da za a ɗan rinƙa juyawa ko? Wanda mu ma za mu riƙa amfani da shi kamar yadda aka saba yau da gobe.
Na ga kamar wata 6 bayan mun yi irin maganan nan da kai. Ka san ni wannan kuɗin ba na ba ne, kuma ba na mahaifinka ba ne. Asali ma rantan wannan kuɗin yayi. Ka gani babu abin da zan yi da wannan kuɗin da zan ɗora raina a kai tunda ba namu ba ne, kuma ba naka ba ne. Kar ka ƙara min irin wannan magana, gaskiya.
To amma Umma, kin san dai ina da gado ko? To magana ta gaskiya, a raba haƙƙina a bani nawa. Ba zai yiwu ba a ce ana ta ajiyar wannan kadara da dukiya babu abin da ake da su.
Tunda Allah ne ya raba, to a raba a ban nawa, ba sai na mutu ni ma a haɗa a cinye ba.
Fadil, Fadil, yanzu a haka kake cewa ni mahaifiyarka ce kake gaya min irin wa'annan maganganun akan gado?
To idan kin ɗauke ni a matsayin ɗan da kika haifa na cikin ki, kya bayyana muguntarki ƙarar haka, ƙarar haka ne a bani, ba fata ne a bani, ba fata ne a bani. Tunda yanzu buriya, tunda yanzu buriya kawai a raba a bani suna, wannan shine magana kawai, shine magana kawai. Kuma wallahi sati ɗaya na bayar, ko dai a raba a bani nawa, ko kuma duk abin da zai faru ya faru. Wannan ita ce magana ta ƙarshe. Kuma wallahi babu wanda ya isa ya hana ni. Wannan shine magana.
Sanin asali shine ginshikin rayuwa. Idan ka manta da shi, za ka fada cikin duhu.
Sanin asali ya fi dukiya daraja, domin shi ne haske da ke nuna maka daga ina ya fito ya
Kar ka manta daga ina ka fito, domin a nan ne
tashi cikin duhu, ina neman gaskiya. Wayo rayuwa, me yasa kika wahalar da ni haka? Na tambayi zuciyata, amma ta kasa bani amsa. Sai na gane na rasa tushena ne gaba na ya.
Sanin asali shine ginshikin rayuwa. Idan ka manta da shi, za ka fada cikin duhu.
Sanin asali ya fi dukiya daraja, domin shi ne haske da ke nuna maka hanya.
Fadil, ka yi haƙuri. Ni ba ban taɓa yadda da cewa wallahi yarinyar nan gizo take min ba. Hai.
Said, kenan kana nufin wanda ya mutu zai iya dawowa?
Eh, na tabbatar da cewa duk wanda ya mutu ba zai iya dawowa ba. Amma ni ganin da ne wa yarinyar nan ya wuce a ce gizo take min ne. Fadil, ka yi haƙuri.
To idan ba gizo tema ba, mai tema? Yanzu kake faɗa wanda ya mutu ba zai dawo ba. Amma kuma kana cewa ba gizo tema ba, menene?
Dan Allah, dan Allah Fadil, ka yadda da ni. Wallahi yarinyar nan ba gizo take min ba.
Haba sai, wai idan ba gizo take ma ba, me take yi ma? Yanzu na ka gama faɗa cewar ka san cewa duk wanda ya mutu ya riga ya mutu, ba zai dawo ba, amma kana haƙiƙi cewa kana cewa wai ba gizo tema ba, me tema?
Kaga yanzu bani da amsar da zan iya baka yanzu, kai haƙuri. Amma ni a jikina ina jin cewa akwai wani abu da yake faruwa wanda mu kanmu ba mu san da shi ba.
Cin amana, sanin asali ga hiyana, sanin asali ga soyayya, sanin asali.
Wa alaikum salam.
Sannu ranka ya daɗe. Ga wannan fayil.
Ina gajiya, yawa. An gama ko? Ina wa'annan yaran da suka kawo mahaifiyarsu?
Suna waje.
To ki ce musu kirawo mun baban nasu.
Okay.
Yawa.
Sannunku, ku ne kuka kawo wannan matan? Ok, ina mahaifinku?
Kamar yaya ina mahaifinmu?
A'a, ba 'ya'yanta ba ne ku?
A'a, ba 'ya'yanta ba ne. Yan unguwarmu ce muka ga ta yanke jiki ta faɗi, shi ne muka taimaka mata.
To ku kira mijinta ku faɗa mishi, likita na son ganin su.
Gaskiya sai dai mu kira ɗanta domin mijinta ya rasu.
Ba damuwa, ku kira ɗan nata.
Abu, ya kamata ka kira shi domin waya ni ba kati.
Ka gane ƙarya ne Fadil. Ko ka so ko kana so ko baka so ko ka yadda ko kakka yadda. Wallahi yarinyar nan ba gizo take mun ba.
Sayid, wai idan ba gizo take ma ba, bai take ma? Mahaukacin banza, mahaukacin wofi, ana gaya ma kana wani zaki cewa kana ƙara maimaita magana ɗaya.
Fadil, Fadil ni kake cewa mahaukaci? To Fadil, akwai babban mahaukaci wanda ya wuce kai Fadil. Akwai babban mahaukaci ba gidaje mai dusa ƙwaƙwalwa ma sama da kai. Ana nusar da kai abu amma ka kasa ganewa. Kana tirsasa mutum akan abin da ba shi ba.
Aikin banza, ko uwar me zai gaya min ma?
Kai kuma me kake cewa?
To idan na faɗa ka iya duka na ne?
Kana ganin ba za ka da ku ba ne?
Fadil, shikenan, in za ka iya duka na, zo ka dake ni.
Shi ne ce ba za ka da ku ba?
Zo ka dake ni.
Kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba sai na sa maka da kai ba. Ni kake ciwo kwala? Ni kake ciwo kwala? Eh? Kake ciwo kwala? Eh? Kake ciwo kwala? Eh? Kace za ka iya. To me yasa baka fasa?
Eh? Me haka? Haba da Allah, gidanku za ku zo na kuna rigima? Haba da Allah, ya haƙuri, ya
Ga yaudara.
Wallahi wallahi wannan
Ya kunsa komai cikinsa ya faru a sanin asali shine ake kira.
To.
Amma na faɗa maka ba zai taɓa daga wayan ba. Ƙarshen ta yana ganin kiran mu, duk kiran da za mu yi masa zai yi tunanin kamar wani abu zai ɗauka, za wani zai nema ya bashi.
Kaga, bani number nashi.
Wace in baki lamba?
Mm, bani.
Okay, 081 69 73.
Hello? Wai kai Habula, da Allah me ka dame ni?
Ba shi ba ne. Kuma shi ɗin ya kira ka ka ƙi masa waya, mahaifiyarku ta faɗi ba ta da lafiya, yanzu haka tana asibitin. Don haka idan ka ga dama ka zo nan General Hospital. In kuma baka ga dama ba, kai zaman ka.
Hello? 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 Da Allah daga murya, bana jinki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa, kin sanar da yaran?
Na sanar da su. Amma ba 'ya'yanta ba ne. 'Ya'yan maƙota ne, su ma faɗuwa ta yi a ƙasa shi suka kawo ta asibiti.
To amma har yanzu ba wanda ya biyo bayanta?
Yes sir, amma an kira waɗanta yana nan tafi.
Okay, good. To idan ya zo, ki sanar da shi ina son ganinsa.
Okay, sir.
Yawa.
Wannan fa babbar dama na samu da za ta bani damar kwashe takardun kadarorin nan. Don haka kafin na je asibitin nan, kamata yi na je gida na bincike ɗakin Umma na ɗauke su. Idan ya so, kaga in tattara inawa inawa kawai in bar gari in shiga duniya in yi sharholiyata.
Sanin asali shine hasken rayuwa. Wanda ya manta daga ina ya fito ya rasa inda zai dosa. Na tashi cikin duhu ina neman gaskiya. Wayo rayuwa, me yasa kika wahalar da ni haka? Na tambayi zuciyata amma ta kasa bani amsa. Sai na gane na rasa tushena ne gaba na ya.
Sanin asali shi ne ginshikin rayuwa. Idan ka manta da shi,
Kamfanin Mamman Mati Media sun shirya tsaf domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi.
Amarsu ta ango, amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
Ba na zo nan ne don na koma gida, na zo ne don na kasance da kai.
Amatullah.
Wannan sana'an da kake yi ba zai iya riƙe maka matarka da kuma kakarka ba.
Don haka ka yi haƙuri ka janye maganan auren nan, ka je ka kula da kakarka.
Shiri ne wanda za ku ga marainiya wadda ta zo da kaddara daban-daban.
Habibu shi zai auri Amatullah. Ko bayan raina ku tabbatar kun aiwatar da wannan abu.
Duk yadda za a yi, kai da ka bari Habib ya auri Amatullah.
Ai idan kin ga sun yi aure, tabbata ba na numfashi.
Gane yake ne.
Na zo in cire ka daga masifar da wannan makirar take son saka.
Amatu.
Amatullah. Kaddara, cin amana, baba kere da kuma ganin an jefa rayuwarta cikin tashin hankali.
Gashi kana ta koɗa ne.
In ban yi zumuɗi a kanki ba, akan wa zan yi zumuɗi? Ani yanzu ko zaki zan iya tunkara kai, irin ƙarfin da nake ji, na ji daɗin na ganki ina zumuɗi.
Na kamu da matsananciyar soyayyarka.
Ke ce yau har da zancen saurayi?
Menene wannan kuma?
Wallahi ba macen da ta isa ta mallake ka face ni.
Ina abun so a nan da har zaki ce wai kina son wannan yaron?
Don't break my heart, Amatullah. Kar ki da zuciyata.
Fa wannan yarinyar mai gidana ne zai aure ta.
Wallahi baka isa ba. Rayuwata ba a hannunka take ba.
Haka je.
Ba abin da zaka iya min wallahi.
Kai hankali, kar ka je ka sa kanka a halaka.
Amatullah.
Amatullah! Ga fetur ga ashana, a yau zan kona kaina, ba za ki ƙara ganin wannan fuskar ta ba, kuma ki sani ke ce sanadiyar mutuwa ta wallahi.
Ka ɗauke ni mu gudu mu bar garin nan, mu je garin da babu wanda ya san mu, mu rayuwa a ciki.
Kin ji abin da nake gaya miki ko?
Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka.
Waye da ke ki? Ki gaya min waye da ke ki?
Menene sirrin kuma menene lissafin mai ya kawo haka aka sa ta a gaba kaddarta take jinta kuma linzamin ta yake yin gaba da ita?
An ɗauke an yaya.
An ɗauke shi.
Amatullah. Shiryawa da kuma ɗaukar nauyin shirin Umar M Mati, ba da umarni Abubakar Idris Mai Samari. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Real Swag, a nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwa muku. Amatullah.
Wannan wani irin rashin mutunci ne, wani irin hauka ne da daƙiƙanci? Saboda ba kya kishi na, ba kya kishin aurenki, shine na fita kasuwa ina can ina neman kuɗi, zaki fita waje kina ihu ki tattaro min karti maza majiya ƙarfi su shigo cikin gidan nan su cika min gida.
To idan dai har ban tara mutanen ba, idan ba dan ƙarfin su shigo cikin gidan da sai dai ka same daga ni har gidan naka duk mun ƙone.
Ban gane.
Ka ga abin da nake faɗa maka. Ni idan ba za ka gano matsalar ba, kawai ka tattara ni ka mai da ni gidanmu.
Tsaya, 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 tsaya. Maganar ki kuma za ta iya zama gaskiya. To a ina aka samu wannan matsalar kenan? Cuta ta aka yi aka samu kayan wayarin a gidan nan marasa inganci da kayan wuta? To ba zai yi ba gaskiya, dole sai na gyara wannan matsalar. In gane, ina zuwa.
Ha, Alhaji Allah na ganka lafiya dai amma ko?
Ba dole ganni a rikice ba. Yarinyar nan ce take gaya min wani abu kamar in yadda kamar kan in yadda. Wai wayarin din gidana ne wai ya haɗa gobara, shine sanadiyar da mutane suka cika gidana.
Sai da ni maka bayani, na nuna maka cewa kar ka bi wannan layin, kar ka bi wannan layin. Ka je ka sami yara a unguwa, su baka sanya suke ba, baka taɓa ganin sun yi aiki a waje kaza ba, wai zaka samu sauƙi. To wani sauƙin ka samu?
Gaskiya babu.
Amma nuna maka cewa ka je ka nemi kamfani su yi maka aiki. Kamfanin da na je suka yi min aiki, Mikiya Electrical, wanda idan suka yi min aiki za su baka garanto, za su samu kaya masu inganci. Ni na taɓa ce maka fanka ta lalace?
A'a.
Ko ka taɓa ji na ce maka yau wuta ta ƙone? Amma yau kai ne matarka ta fita da gudu kai can, kai ka fito da gudu kai nan, wancan ya fito ba.
Gaskiya abokina, na yi kuskure da ban bawa Mikiya Electrical Company ba su yi min wayarin ɗin gidana. Ai ku gashi nan ina ganin abin da nake gani a cikin gidana.
Ba dole ba.
To yanzu dan Allah ina zan same su su gyara min wayarin ɗin ko su sake min sabo?
Ai yanzu ka garzaya ka je ofis ɗinsu da ke nan ka buga ka same su domin a zo a tattauna, a zo a yi magana, a zo a yi maka aiki mai kyau.
To ka san me? Bari in koma.
To.
In ɗauko iyalina saboda kar in ƙara barin ta tababbake, ban yarda da wayarin ɗin gidan nan ba, dole sai Mikiya sun zo sun sake mun.
To ba matsala, Allah ɗare.
Mikiya Electrical Company, aiki tun daga tushe. Mikiya Electrical Company ya samo muku da sauƙin farashi mai rahusa domin inganta zamantakewa mai ɗorewa da abokanan zaman mu. Wanda za ku iya samu ma ofis ɗinmu da ke number 7 Second Floor, Central Plaza, kusa da BUK All Side a unguwar Kabuga a cikin garin jihar Kano. Kana kuma za ku iya neman mu a lambobin wayoyinmu kamar haka: 08064320656. Mikiya Electrical Company lamba ɗaya ne, ba shi da na biyu a faɗin Najeriya. A kodayaushe muna maraba da kwastomomin mu.
Sanin asali, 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 sanin asali, asali, asali. Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure kaina, wa zai fuskanta laifin nan babu shiri na.
Ba ni ne na yi ba, kuma sannan babu sani na. Tsautsai ne wannan ko jarabawar da ta faru. Sanin asali, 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 sanin asali.